Ma abin da zaka amfana. To wannan ma suka zo suka shiga gwamnatin, idan aka yi kisasin su da ƙyar ne in za su kai miliyan 10 a cikin mutum miliyan 250 ko miliyan 200. Kaga a cikin kashi 100, kaga ba a samu kashi 10 waɗanda suna ƙarƙashin gwamnatin. To a je ma an samu kashi 10, iya wanda suke aikin gwamnatin sun wadata. To wai dan Allah, wannan ƙasar ya kuke so ta zama ne? Ta zama muzurariya kenan kawai, kowa da ya samu ya dai buɗe aljihunsa kawai ai ta tunkuɗa masa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai raga muku ba. Yayin da ka ci haƙƙin da ba naka ba, sai kai kahinsa, ko kai wane ne. Yaudara ba taku bace. Duk abin da Allah ya baka, ka sanya za ka taimaki mutane da shi. Shine wannan mulkin baka ga Allah ya jawo ka, ko kai kafiri ne ko kai musulmi ne. Tunda kafirai Allah na ba su aran lokaci su mulki, kakka ce wai sai yanzu. Saboda haka dan ka zo ka yi mulki, ita rahamaniya Allah ta baibaye kowa, tana bin kowa. Sai ko kai waye Allah baka mulki, ya baka dan ka taimaki bayansa. Alƙawari ne na Allah, ya ce innal larda yurusuha ibadiyas salihuna. Kasan ma gaba ɗaya Allah ya ce zai gadar da ita akan bayansa masu haƙuri ko masu juriyan bin Allah da shauransu. Gashi nan. To kai wane ne kai na da ba su adalci ba, Allah ya halakar da su, kai kake tunanin yanzu Allah zai baka? Waye kai? Wallahi yanda kaga bulldozer tana nike gida, haka Allah zai sa mala'iku su buji-buji da mutum. Ƙwara ma bulldozer tana latti akan mala'ika a sahiya isa ya fi walƙiya sauri fa. Ka je akwai aya ka karanta, mala'ikan Allah ya aiko shi isar da umarnin Allah, wallahi ya fi walƙiya sauri. Ka ku walƙiya daga sama kan ta zo ƙasa saƙon nawa take yi? Amma ku kun mimmiƙe kafa, he zalunci, she yaudara, sai ƙarya, sai a raina wasu, ana kama su ana ce musu kaza kaza, ga manya-manyan azzalumai a sama. Saboda haka duk wannan zaluncin mu muna ganin ya kafu ne a ƙarƙashin wannan gwamnatin da ta sauka. Babu duk duniya ma, ni zan iya cewa duk duniya ban taɓa ganin gwamnatin da aka yi mata biyayya irin wannan gwamnatin da muka tsallako ba. Amma mu gwamnatin da ta sauka bata tsina na kowa ba sai yunwa da ta banmu da shi. Sai ka taɓa mutum wai ka je ya ce maka wai shi ba ɓarawo ba ne. To duk waɗannan alƙaryun ina daɗa gaya muku da Allah ya hallakar da su, babu wanda Allah ya hallakar da su saboda sun yi sata. Yanzu a ƙin yin satan ba gashi an koyi fashi da makami da kashe mutane da sauran zalunci ba? Ba daidai ba ne ba. Duk mutumin da Allah ya ɗauko abu ya baka, ka tara ƙwaƙwalwarka, wallahi akwai sanda Allah zai ma tambaya akan ni'imar da ya baka. Abinci ba da kake ci fa, in ka ci ka zubar da shi baka bauta ma Allah ba, sai Allah ya tambaye ka. Ballantana ka samu kuɗi ka bar su su tsayaye a hanyar banza. Kuma babu masu angiza mutane irin malamai da mawaƙa. Su kuma 'yan siyasan dama su ne masu uwa da uba. In shari'a ta taso za a yi ta gaskiya, su sa kuɗi ko a kirawo manyan da ya kamata a yi abun a danne su da kuɗi. To ku je in a nan duniya an ba ku kuɗi kun bar talakawa cikin musiba. Yanzu akwai 'yan ƙodago, akwai 'yan menene, akwai 'yan menene, wai za a yi zanga-zanga, sai a kira wasu daga ciki a musu dunkule, sai ka ji sun hararatar da magana. To wannan maganar ta zo daidai da talauyoyi. In lauya abu ne mai kyau, ya tashi ya kare haƙƙin mutum a kan ƙarya, bai tsaya yadda Allah ya ce ba. To fa man yujadilullah anhu yawmal qiyamati amman yakuna alaihi wakila. Ranar tashin alƙiyama in Allah ya tada kai a gaban Allah akan wannan ka kare zaluncin shi kan ƙarya a duniya, ranar tashin alƙiyama in Allah ya tada kai, sai mu ga kuma wa zaka kirawo ya zamo maka dalili ko sila na kare mutumin da bai da gaskiya a gaban Allah. Allah ka kare mu, Allah ka kare imanin mu, Allah ka sa mu gama lafiya. Waɗannan 'yan siyasa da waɗannan malamai da suke babakere sun ƙi bari ƙasa ta zauna lafiya, Allah ka hiryar da su in masu hiriwa ne, in ba masu hiriwa ba ne Allah ka canza mana da mafi alkhairin su. Haza wassalam.